Hello?
Hello, ya aiki yanzu?
Lafiya lau.
Alhamdulillah, suna na Honorable Aminu Boza na majalisa mai wakiltar Sabon Birni.
Ok, Aminu, na ji labarin ka a Daily Trust ake sani ko ina ne na ɗauka ne?
Eh.
Ina ga akwai labarin ka da na ɗauka na maganar da kai na network ɗin nan ko?
Eh, wato dama abubuwan da ke faruwa, na yi magana akan matsalolin da muka samu sanadiyar ɗauke network ɗin nan, wanda kaga su bandits ɗin su suna amfani da network na Nijar. Shi ko network na Nijar mu yana mana tsada, saboda kana magana 10,000, 5,000 ga wuni. So kaga ba wanda ke da kuɗin irin sayan wannan. Ya zama kuma jami'an tsaron gaba ɗai, dama base huɗu gare mu na jami'an tsaro, kana jina?
Ina jin ka, Alhaji Aminu.
Base huɗu gare mu na jami'an tsaro, muna da shi unguwar Lalle, muna da shi cikin garin Sabon Birni, muna da shi Gangara, muna da shi Dama. To matsalar da aka samu wata 2 da suka wuce, su bandit sun kai attack unguwar Lalle, har suka kashe soja biyu, suka raunata guda huɗu, sauran suka gudu. Yanzu babu jami'an tsaro ko ɗaya a unguwar Lalle.
A Aminu, wannan ɗan ƙarshen nan da ka faɗa na lissafin wanda suka rasa rayukansu, layin ka yayi rawa, sai ka maimaita.
Banda sun kai hari wata 2 da suka wuce, sun kai hari a base na unguwar Lalle, sun kashe soja biyu, sun raunata soja huɗu. Bisa ga wannan sojojin gaba ɗaya suka bar wurin, jami'an tsaron da unguwar Lalle suka bar wurin. Sai gashi kuma an Juma'a 25 ga wata, bandit suka je base guda wanda ke Dama suka kashe. Yanzu abin da muke da ƙididdiga wanda ga sunan ga hili yanzu haka suna nan asibitin koyarwa ta Usman Dan Fodiyo, jihar Sokoto. Yanzu muna da soja da civil defense da 'yan sanda, muna da 22 yanzu wanda aka kashe. Saura sun gudu suka je jamhuriyar Nijar, saura ma ba a gansu ba har yanzu. Sun je Gangara kuma again sun kori base ɗin wanda aka Gangara yanzu. Na biyu kuma yanzu haka magana gari nake da kai, bayan sun kori na Gangara har suka ƙone mutum biyu, yanzu haka suna nan asibitin ƙwararru, asibitin koyarwa ta Usman Dan Fodiyo, ni ke kula da su. Suka sake shiga cikin Gangarai suka kashe mutane, suka kori duk mutanen garin, kuma suka ƙoƙƙone gidajen mutane. Yanzu haka banda sun hana ji a ɗauko gawawwakin mutane a cikin garin Gangara. So wayannan abubuwan sai gashi abun mamaki, sojoji sun hidda sanarwa jiya na cewa 'yan asuwan ne suka kai hari, na biyu kuma sun kore su, wanda kuma kaga ba haka ba ne. Ga gawawwakin nan a cikin asibitin koyarwa ta Usman Dan Fodiyo, wasu na asibitin ƙwararru ta jihar Sokoto, wanda ma sai da aka yi faɗa da sojoji kamin a ba 'yan uwa gawawwakin su, civil defense su je su yi musu jana'iza, wanda ba 'yan asawar ba ne, bandits ne, kuma ga inda suke tsakanin Isa da Sabon Birni, yanzu haka suna wurin nan. Saboda haka akwai mamaki ga wannan abubuwa. To shi yasa ni kira ka domin in faɗa muku ga hakikanin gaskiya abin da ke faruwa. Ku kira CMD na Udut, ku kira CMD na specialist, gawawwaki na nan cikin mortuary ɗinsu na sojojin nan da aka kashe. Na biyu, cikin sojojin da aka kashe ma akwai 'yan uwanmu. Na biyu, yanzu mutanen mu na can an kashe, babu communicating. Yanzu na nan Gangara, gawawwaki na nan Gangara, an kasa zuwa ma a ɗauko gawawwakin su.
Alhaji Aminu Boza, Alhaji Aminu, baka ga wannan wata dabara ce ta harkar tsaro? Misali, in an ce ana rasa rayukan jami'ai, kamar zai sa sanyin gwiwa wasu sauran jami'ai ya zama ba su da ƙwarin gwiwar yin wannan yaƙin.
Eh, to amma ba shi ba, ai a faɗa ma duniya gaskiya. A faɗa gaskiya ga abin da ke faruwa, amma ba a cewa sojoji sun murƙushe 'yan Aswad. Wanda yake ka gane abin da ke faruwa yanzu, an ce sojoji sun abu, yanzu kuma babu soja ko guda garin nan, kuma sojojin gama sai da sojojin da sun ka taimaka musu. To an ce sojoji sun abu garin su, kuma na biyu babu soja ko guda garin nan. Abin da ya kamata sai su yi tare da kai mana wasu jami'an tsaro, ba a ce sun fatattake 'yan Aswad ba. Yanzu babu jami'in tsaro ko guda garin Dama. Ka gane, an fatattake su, an kori wasu, an kashe wasu. Kaga sai a faɗi gaskiya, amma ba a ƙaryata mu da ke faɗin halin da muke ciki. Sai dai a nemi a taimaka mana, a kawo jirgin sama, a yi yaƙi da mutanen nan, tun daga sunan kowa na ganin su. Mu shine muke kira. Tun da yanzu duk garin, duk Sabon Birni local government, babu garin da adda mutane 100%. Wasu sun gudu gaba ɗai, wasu 70%, wasu 50%, haka ake garuruwan duk da a sami local government. Kuma mun yi kowace ƙaramar hukumar arziki Sokoto State, tunda mu akwai mutum guda mai noma kankanan miliyan 10, miliyan 5, miliyan 1, yanzu kashi duk an daidaita mu.
Aminu Boza, faɗa mana ya yawan mutane suke a nan karamar hukumar Sabon Birni.
To ƙaramar hukumar mulkin Sabon Birni ban iya ƙididdige ga abin da ai yawan mutane samina, amma akalla ko ba mu yi ba Sabon Birni akalla muna kai sama da 500,000. In ma ba mu kai miliyan 1 ba a sami government.
An yanke layukan sadarwa a yankin saboda a samu tabbatar da tsaro. Yaya wannan abun yake shafar, ko kuma in ce yaya wannan yake tasiri kan maganin su waɗannan 'yan ta'adda?
Ai shine na ce yanke layukan da aka yi mu bala'i da ya ƙara jawo muna. Domin idan lokacin da akwai network muna magana da su, tunda su nasu yana yi, suna amfani da layin Nijar, suna communicating da 'yan uwansu. Mu kuma ba mu da halin sayan layin Nijar mu yi magana da 'yan uwanmu, saboda ga ini kana iya magana 5,000, 10,000, talaka bai da wannan kuɗin. Su ko babu ruwansu, suna da kuɗin su, suna communicating da 'yan uwansu gaba ɗaya. Duk social media da ka sani duniya suna yi, suna communicating da 'yan uwansu su bandits ɗin nan, wanda har gadara suke yi. Kowa ya ga Turji ya yi magana ga kafar watsa labarai lokacin da aka kama baban shi, ya ce ya ba da awa 6, idan ba a saki baban shi ba zai ɗauki mataki, kuma aka saki baban nan nashi. Kaga suna waya, suna communicating da junansu, amma mu ba mu yi sanadiyar wannan. Yanzu lokacin da akwai layi ana magana, idan aka je garuruwa, idan aka kira mu, za mu kira jami'an tsaro, mu kira kuma 'yan banga namu su haɗu. Yanzu misali an je Makuwana, Makuwana babban gari ne, aka ɗauki mace biyu da namiji ɗaya, aka kira mu, muka kira jami'an tsaro da 'yan banga, suka yi roshin har suka karɓo mutanen nan a hannun bandits. An je Lajingi an kira mu, mun kira jami'an tsaro da 'yan banga, sun haɗu sun kori wannan mutane. An je Tsamaye an kira mu, mun kira 'yan banga da jami'an tsaro, sun je sun kori mutane. An je garin Malamai, an je Zanna Bango, duk mun kira jami'an tsaro sun kori wannan mutane. Yanzu ba mu yi, ba mai kira mai ga mana ga barayi, ba mu kiran kowa. Kaga suna amfani da wannan dama suna ta'azzara mu. Kamar da nake faɗa maka, yanzu nan garin Gangara gawawwaki na can kwance ƙasa, gawawwakin mutane. Tun ƙarfe 5 na asuba suka garin Gangara har ƙarfe 10 suna harbin mutane. Yanzu haka mutane suna na cikin garin Sabon Birni, wajen wani makaranta da ake ce ma 'yan Bukuma. Gawawwaki na can an kasa mai ɗauko su, babu network balle a kira wasu, a kira reinforcement na jami'an tsaro.
Alhaji Aminu Boza, faɗa mana menene kai a matsayinka na ɗan majalisa mai wakiltar wannan yankin, menene kake son a yi ko kuma kake ba da shawarin a ɗauka saboda a magance wannan matsalar?
Na yi ta ba da shawarwari, na yi ta ba da shawarwari, kowa ya kawo tashi shawara. An yi zama na farko, sarki musulmi ya ce zai yi tarin ɗin wannan. Ya kamata a zo a zanna. In adda aka zanna, kowa ya kawo tashi shawara. Muna da shugaban sojoji na Najeriya. Duk sai a zo a zanna. Yanzu ina mai tabbatar maka, billahi lazi la ilaha illa Samir local government da Isa local government muna ƙarƙashin bandit. Yanzu haka magana kada aka yi. Automatically, completely muna ƙarƙashin bandit. A nemo mana sojoji su yi ƙoƙari su shiga dajin nan, a fatattaka 'yan ta'addan nan suna na cikin dajin nan. Sun baro Zamfara sun dawo tsakanin Isa da Sabon Birni. Muna ta faɗa, muna ta faɗa, muna ta faɗa, mu shine muke so.
Aminu Boza, Aminu Boza, mutane za su so su ji me kake nufi da wannan yankin yana ƙarƙashin waɗannan 'yan ta'adda, ma'ana ƙaramar hukumar Isa da Sabon Birni.
Alhamdulillahi, abin da yasa nace muna ƙarƙashin bandits, saboda dama dai duka kowace al'umma ba za ta zanna ta lahiya ba, ba za ta zanna ƙarƙashin kowace gwamnati ba sai akwai jami'an tsaron da ka kare ta, da ka kare dukiyarsu da lahiyarsu. Dama babban amfanin shugabanci ya kare lahiyar jama'a, ya kare mutuncinsu, ya kare dukiyarsu. To jami'an tsaron nan, kamar na gaya maka farko, muna da base huɗu na jami'an tsaro Samun local government. Unguwar Lalle an kashe soja biyu, an raunata huɗu. Dama an kashe jami'in tsaro 22. Yanzu haka magana gara aka yi, har yanzu ba a ga wasu jami'an tsaro ba. Gangara an kore su gaba ɗaya, babu jami'an tsaro ko guda. Mutanen garin ma gaba ɗaya yau an kore su, an fatattake su. To kaga duk inda babu jami'an tsaro ga wuri, kaga suke cin karensu babu babbaka. Yanzu tun ƙarfe 5 suka cikin garin Gangara. Garin Gangara babban gari ne, Sabon Birni kawai ta fi shi girma a samun local government, amma an kore su, an sake komawa garin Dama ɗin, har an kashe Ibrahim ɗan ɗan sarkin aski na Dama. Sun ci karen su babu babbaka, sun ƙone gidajen mutane. Yanzu duk garin da suke sun je garuruwa da yawa. Akwai wani gari can kusan Allakiru, sun je cikin garin, wallahi billahi lazi la ilaha illa cikin masallaci suka yi zina da matan mutane. Kai, wannan bala'in yayi yawa. Saboda haka kaga muna ƙarƙashin bandits, tunda babu mai zuwa, babu jami'an tsaron da ka zuwa ya hana su yin ta'addanci da suke yi, babu shi. Sun yanzu nan bandits suna sa mutanen garuruwa suna musu noma. Bandits yanzu duk wanda ya noma samun lawa government, ka bincika ka ji babu wanda ya amfani da amfanin noman shi. Bandits suke zuwa suna cirewa, saura suna ba dabbobinsu. Kaga mun koma ƙarƙashin bandits kenan. Kuma abin da kowa ya sani ne. Ka gani?
Aminu, idan wasu suka soke ka ko suka zarge ka da kaki kwantar da hankali, ka tayar da hankali sosai kan wannan maganar, mai zaka ce ne?
Ai duk mutumin da an musulmi wanda yake tunanin zai mutu, akwai wuta akwai aljanna, dole yi bakin ciki da abin da ka faruwa ga al'ummar Sabon Birni da Isa. Yau jami'an tsaron da ka kashe da ka kare rayuwarku, duk wanda ya ga gawawakin jami'an tsaron nan, billahi la ilaha illa sai yayi kuka, a specialist aka kaso Sakkwato. Kaga duk wanda ya ga bala'in da muke Sabon Birni yau, ka je Tudun Sunna, Niger Republic, zaka isko he da mutum 20,000 dan gudun hijira dan Sabon Birni local government. Ya bar gidan shi, ya bar iyalin shi he da wata 3 yanzu. Ka je Tsululu, zaka isko yan gudun hijira. Ka je dukkan sunan zagayen Niger, garuruwan na zagayen, ka je 'Yan Basira, zaka isko yan gudun hijira. Ka je Gidan Rinji, zaka isko yan gudun hijira. Ka je cikin garin Sabon Birni, ka ga yadda yan gudun hijira ke kwararwa cikin garin Sabon Birni. Kaga dole kowane lahi bakin cikin, in dai kana musulmi na kirki, dole ka yi bakin cikin abin da ka faruwa Sabon Birni, ko ba kana mulki ba. Balle ni ne dan majalisar su. Yanzu ina da shekara 1 da wajen wata 8 kamin in sauka. Dole in yi bakin ciki da bala'in da ke faruwa gare su kam. Kuma duk musulmin kirki dole yi bakin ciki da abin da ke faruwa a Sabon Birni. Kuma an kasa faɗa, kuma an yi shiru. Kaga sai an yanzu gaba ɗaya Sabon Birni mai tabbatar maka babu 50% na mutanen Sabon Birni local government wallahi. Ka gani, ba su yi noma ba, ba su tsira da rayuwarsu ba. Rana ɗaya wallahi an taɓa kashe mana mutum 96 rana ɗaya a Sabon Birni local government. To faɗa min, wane ne zai challenge ɗina ga wannan abubuwan? Kuma duniya ta sani.
Alhaji Aminu, yanzu dai tunanin da ya ƙarshe gara a dawo da layukan sadarwa kenan ma.
Yanzu mu gara a dawo da layukan sadarwa. Idan aka dawo da layukan sadarwa, a tura mana jami'an tsaro. Na biyu, idan aka ce an yanke layin sadarwa, an yanke sayar da abinci, an yanke sayar da dabbobi, an yanke ɗauko itacen da talaka ke amfani da shi na girki, to ya kamata a ce kuma an yi aiki lokacin nan. Ya kamata a ce duk ai ɗauke duk waɗannan abubuwan yana da amfani. Ka gane, amma kamin su ankara su sai layukan Nijar, kamin su ankara, yanzu akwai wanda aka kama Sabon Birni, aka kama yan uwan shi, aka ce sai ya kai buhun shinkafa 3. Akwai wanda aka kama Raba, aka ce sai sun kai buhunan shinkafa. Suna kan hanya wurin kai buhunan shinkafa waɗannan, yan sanda suka kama su, aka yi da su fiye da ofis. Suka yi bayani cewa ai za su kai ma barayi ne a saka musu yan uwansu. Yan sanda suka ba dole yan sanda suka sake su, suka je suka kai ma yan uwansu. A siya da ofis ɗin nan Sokoto aka yi wannan kes ɗin. To kaga yanke layukan mu, a dawo da layukan ya fi amfani gare mu. A dawo da sai da abinci, mutane na sayan abinci yana da amfani gare mu. Saboda me? Saboda yanzu muna cikin bala'i, matsalar layukan ga da a gare mu. Saboda haka amfanin yanke layuka, amfanin hana kasuwa, amfanin sauransu, ana yin wannan to a je a yi operating. To tun da aka yi ba a tura mana kowa ba wanda ya je mana operating, har yanzu ko dan bandin guda ba a kashe ba. To kuma mu muna cikin bala'i, muna cikin ukuba. Haka dole na mu da ka iya magana, dole na mu yi magana kafin Allah ya kawo ƙarshen mulkin mu ko kafin Allah ya kawo ƙarshen rayuwar mu.
Wani Aminu, wannan mutumin Tujin nan shi waye ne kam?
Wannan Tuji ya samu ɗaurin gindi ne. Abba Janar Sani Abacha, Allah ya ji kanshi, abin da ya ce Najeriya duk abin da ya awa 4 ana yi, in shi zan su yi awa 4 ana yi, to akwai interest ciki. Saboda haka Tuji wane ne Tuji ga gwamnatin Najeriya? Muna da jiragen yaƙi. Najeriya da aka yi ɗaukar sojoji, an kai sojojin Najeriya Sierra Leone sun kwantar da tarzoma, an kai su ƙasa, an kai su wace ƙasa, an kai su wace ƙasa, amma a ce mutum guda ya gagari sojojin Najeriya, kai ka san akwai wani magana ciki. Ko jahili bai ɗaukan wannan. Wannan Tushen fa har ga kafafen watsa labarai ya yi magana. Ya yi magana kafafen watsa labarai. Ya ce zai zo Shinkahi, ya zo Shinkahi ba a yi mishi komi ba. Ya ce zai je ina, ya je ba a yi mishi komi ba. An kama baban shi a Jigawa. Ya ce ya ba da awa 6 a cikin baban shi, kuma gwamnatin Najeriya ta saki baban shi. Kaga wannan Tushi din ya samu ɗaurin gindi ga gwamnatin Najeriya. Ya samu ɗaurin gindi ga hukumar sojojin Najeriya. Mun an ce an so jiragen yaƙi. An ce an kashe biliyoyin kuɗi wajen sayo jiragen yaƙi da makamai, amma a kasa kawar da ɗan bindiga guda. Kusan Tushen ga shi ne ya haddabe mu, tunda duk saura ƙarƙashin su ciki. Kaga kenan tambayar da kai mini an satta ya samu ɗaurin gindi ga gwamnatin Najeriya da rundunar sojojin Najeriya. Ita ce an saka.
A wannan amsar Aminu Boza ta yi tsauri fa.
Ba ta yi tsauri ba. Abin da sa na gaya maka ba ta yi tsauri ba. Bai yiwu a ce shekara 3 a kasa kawar da mutum guda. Kuma har yana magana da 'yan jarida. Akwai lokacin da ya yi magana, ni na jiya, ya ce kwamishinan 'yan sanda da sauran jami'an tsaro sun san gidan shi. Idan aka taho da mota ba za a tsaya ko ina ba sai gidan shi. Ya faɗi wannan magana. Akwai rekod ga kafafen watsa labarai wannan magana fa lokacin da aka kama baban shi.
Amma kuma aka kasa komai da shi. Ya kashe mutane, an kashe mutane Katsina, ana kashe mutane Sokoto, ana kashe mutane Kebbi, ana kashe mutane Zamfara. Mutumin nan kuma shine ya kaurin suna ga wannan abu, kuma yana nan da social media, yana Facebook, yana WhatsApp, yana komi, amma an kasa komi da shi. Saboda Allah, kuma a ce kuma wai gwamnatin Najeriya ta kasa faɗa da mutum guda wanda ka faɗa da different countries, a ce ta kasa faɗa da ɗan ta'adda guda daga shi sai yaran shi. Kowa ya nazari da wannan magana. Fa mutum ne faɗan adam, ba aljani ba ne. Ko aljani ne ko aljannu ne, ya kamata a ce gwamnatin Najeriya ta halaka su. Yanzu yan ISWAP lokacin da suka taso da yan IPOB lokacin da suka taso, ba lokaci guda aka durƙushe su ba? Aka kama jigon su, yana nan tsare. Akwai wanda aka kamo har Ghana, akwai wanda aka kamo Ethiopia. To mu a ce guda arewacin Najeriya guda a kasa kama shi, wannan za mu ci gaba da faɗa mu duniya. Mu kamar mu arewacin Najeriya ana so a ɗaiɗaita mu ne. Ni shi kawai nake tunani, tunda a ce mutum guda ya gagari duk al'umma, bandits ɗin ga shugaban su Turji, a ce sun gagari al'umma, kun ba ɓace suke ba, suna ga fili ba, kowa ya san inda suke. A ce a kasa ko kashe mutum guda daga cikin mutanen nan, ka san wannan ai intentionally ne, gaskiya da gangan ne kawai.
Shikenan. Aminu Boza, mun gode ƙwarai, sai mun yi magana in Allah ya
To na gode, to sai mun yi magana, wannan ba na ne wannan.
Shikenan.
Ko yaushe kuka abanka kira ni, yanzu haka gobe sabon birni.
To ba ku.
Wannan masifa har ina.
Allah ya kyauta, Allah ya
Na gode, mun gode. Na gode ƙwarai wallahi, na gode.